Bismillahir Rahmanir Rahim. So da zuciya. Babi na 19. Mahir ya ƙarasa fakin a hankali. Kafin Zara ta buɗe ƙofa ya buɗe mata. Mama, barkanku da dawowa. Ya durƙusa saitin su Hajiya Jidda da ke rufe motar da makulli. Da alamun anguwa suka fita a tare su biyun. Lafiya, barkanku da dawowa. Cewar Zara ta faɗa cikin girmamawa. Ko kallo bata ishe su ba, suka yi gaba abinsu. Mahir ya ɗan ɗaga murya yadda za su iya jiyowa. Zo wife, za ki iya tafiya ko na goya ki? Hau bambu hau. Ya ƙarasa haɗe da durƙusawa wai ta hau bayansa. Zara duk kunya ta ishe ta. Gashi ta san da biyu yai. Suna wucewa ya girgiza kai kawai. Haɗe da jan hannun Zaran su yi sashin su, kai ka ce irin shirin nan suke yi. Ɓangaren Addayo suka wuce. Hajiya Ikilima da idanuwanta sun rufe har suka shige ciki bata daina mita ba. Makirar uwarta ta koya mata komai. Shi ma can ɗaya sulutun kamar ubansa. Marar kunya. Wannan mutane samun su cikin rayuwarmu ba mu ji. Bata ƙarasa faɗa ba Hajiya Jidda ta yi saurin rufe mata baki. Ganin tamkar shashasha Addayo na gabansa a tsaye fa a wajen falonta. Amma take ta sharara bayani. Barka da yammaci Addayo. Barkanku, kun dawo kenan. Mun dawo, Hajiya Ikilima ta faɗa a rarrabe. Gabaki ɗaya ta daburce saboda ɓaramɓaramar da bakinta yi. Ku shiga, yana ciki shi ma ɗan birnin. Shigewa suka yi cikin falon, Dada da shi kansa kaftin ɗin kowanne yana falon. Baby Sudais yana shimfiɗa a ƙafafun kaftin da ya miƙar da su. Gaishe shi suka yi, amsa ƙadaran kadahan. Sannunku da zuwa. Barka da yammaci, Dada ta faɗa cikin ladabi. Ba su tanka ba yayin da Addayo ke hankalce da komai. Ta ƙarasa cikin falon ta zauna. Wayarta ta ɗauko ta miƙa wa kaftin. Riƙe ka kira min Harisu ka ce su zo yanzu. Gaban Hajiya Jidda da Ikilima kowanne sai da ya amsa ras. Ba jimawa kuwa da kiran kawu Harisun sai gashi da wani malami biye da shi a baya. Kusan mai karatu ya san abin da ya faru da mahaifiyar Sudais, wanda shi ne silar ciwon da kaftin ya samu, wanda sai da ya ɗau tsawon lokaci kafin ya farfaɗo. Ciwon da ya haddasa masa daina tuƙin jirgin da yake. Addayo ce ta shiga fara magana cikin natsuwa, hankali da kuma tsantsar dattako. Dada na gefe tana sauraro. Maganganun Addayo kusan akan zamantakewar gidan kaftin ɗin ce. Yanayin mugun halin su Hajiya Jidda da tuggun da suka shirya. Ta ƙarƙare da zaman halin ko in kula da suke da mijin nasu. A ranar ta fito ta sanar da su game da abubuwan da take da masaniya, ciki har da yadda suka tsara komai da faruwar hakan. Tana gamawa kawu Harisu ya ɗora da inda ta tsaya. Kafin Addayo ta sake cewa, ba don na hana ɗan birni ba, da yake shi ɗin mai jin magana ne, da wallahi tuni ya warware aurenku. Saboda albarkacin yaran da ke tsakaninku da shi na bashi haƙuri na ce ya gafarta muku ya ci gaba da zama da ku. Wannan ne zama na ƙarshe. Idan har wani abu ya sake biyo baya, malam ne shaida. Wallahi babu yawuna a ciki, na lamunce masa ya rabu da ku. Ki yi haƙuri Addayo, ki gafarce mu Addayo. Hajiya Ikilima da Jidda suka haɗa baki. Malam kai jan kunne don Allah, kawu Harisu ya ce da dattijon malamin. Yayin da ya basmala ya fara yi musu jan kunne, tare da faɗin haƙƙoƙin miji a kan matarsa. Lokacin da ya ƙarasa, hawaye shaɓe-shaɓe a fuskar su Hajiya Ikilima. A haka dai taron ya tashi. Rimin keɓe, gada mai ɗoyi. Tafi Arɗo yake yana shawara a zuciyarsa kan wani irin aiki zai yi ya samu kuɗi. Ko tsibbu zan fara ne, na ga ana samun kuɗi yasin. Ko kuma caca kuɗi ake yasin. Ba dai an ce dole na nemi abin yi ba. Ai shi kenan, Allah ya kai mu safiya. Duk abin da na tashi da shi a zuci shi zan yi. Haka ya shiga zantawa shi ɗaya a yanke hukunci kamar sabon taɓi. Tafe yake daga gangarar gada majalisar su zuwa gidansa. Sanye cikin kayansa na gado ƙirar wando da riga 'yar shara. Haɗin biza kowanne daban da ɗan uwansa. Haka ya ƙarasa shiga cikin gida da Atuwa ya ci karo a soro tana ta sauri. Za ta yafa hijabi. Yawwa Arɗoɗa nawa. Ba za ki cuce ni ba Atuwa, ya akai? Haba farin wata sha kallo shalelan roman zuciyar Atuwa. Jar ubancan. Don Allah masoyi ban wazobiya. Amma dai Atuwa Allah ya kwashe mi. Allah ya ƙara maka albarka na wajena. Kumfan los zan saya, ka san gobe za mu je ganin gidan Jammu.
To ina ruwan wani da gashinki? Billahillazi kaina ya tsufa. Kudubus ne a kan sai satin jiya ya mutu. Kan ya diddige rabona da shafa kumfaslos tun farilla. Kar ki ƙarasa, riƙe bashi na baki. Yana miƙa mata ta wabce tana dariya. Allah mai alheri a haye ƙwallon dantsen. Arɗoɗa mijin Atuwa mai gidan Jimmamman. An gaida angon Rumalle, uban su Zara mariƙin su Usmanu. Tana gama faɗa ta fice tana dariya. Kai tsaye ta wuce gidan Lantai mai gyaran kai. Ta siyo kumfan las ɗin a daren ta yi wa gashinta ta wanke. Sai shirin zuwa wajen Jammu washe gari. Mahir. Littafinsa da ya yi wa laƙabi da suna So da Zuciya ya janyo. Ya buɗe shafi ya ci gaba da rubutun da salon zuciyarsa ke isarwa, wanda yake fatan ya danna wa Zara a gaba. Ya kammala rubutawa ya ajiye a gefe. Tashi ya shige ban ɗaki ya fello wanka ya sauya zuwa kayan bacci. Ɗakin Zara ya nufa kai tsaye wani shauƙi na mamayarsa. Yana shiga ya fara jiyo sautin karatunta tana rerawa. Sai da ya bari ta kai aya tukun sannan ya ƙarasa ya zauna a ɗan nesa da ita. Zara, na'am, ina so mu yi magana da ke. To, shin menene ma'anar imani da ƙaddara? Fawwala wa Allah lamura. Shi ne gasgatawa na yanke ba shakka kan cewa dukkan alkhairi ko sharri da ya kasance to da ƙaddarar Allah ne, kuma da hukuntawarsa. Domin shi Allah mai aikata abin da ya so ne kuma a kan lokacin da ya so. Zara, Sudes ɗan uwana ne, jinina ne. Zan iya cewa na fi ki ƙaunarsa. Domin Sudes rabin rayuwata ne Zara. Allah da ya fi mu son sa ya karɓe shi. Aurenmu da ke ƙaddarar mu ce Zara rubutacciya. Sai mu rungume ta da hannu dubu-dubu. Wallahi Allah ya yi ni ne miji a gare ki. Haka ma ke ce mata a gare ni Zara. Wayyo tsaka ta faɗa sai ga Zara akan cinyar Mahir. Kan balastin Mahir ya ruɗe ga shauƙi na shokin. Muje zo mu je ɗakina nan da yaranta na san fal. Ya ɗauke ta tarantas sai ɗakinsa. Ya dire ta akan gado yana haki domin tana da nauyi. Wai irin ƙaunar 'yan dirama zai gwada. Kunya duk ta kama su su biyun. Zubewa ya daga ƙasanta yana kallon fuskarta. Ya samu kansa da kashe murya. Haɗe da narke mata idanuwansa. Hannunsa ɗaya na yawo a ilahirin jikinta. Na ainihin soyayyar ustazai marar sirke ta zo masa. Billuga ya fara da. Sai da ya mata bayani sosai akan yadda yake matuƙar santa. Zara ba yadda ta iya wa'azin Dije ya shige ta. Uwa uba she can deny the fact. Sai da ya tabbatar ya saka ilahirin jikinta laushi sannan ya ɗan janye bakinsa yana kallon fuskarta. Kunya ta kama ta, ta yi saurin juya masa baya tana murmushi. Murmushin shi ma yana sake tura jikinsa gare ta. Ya ɗaura kansa a bayanta ya sake rungumo ta. Batul, ya kira sunanta cikin wani irin shauƙi da narkewa. Sosai tsigar jikin Zara ta mimmiƙe. A can ƙasan maƙoshi ta ce, Ina son mu zama abu ɗaya a yau kin amince?" Rashin fahimtar zancen nasa ya saka ta faɗin, ai dama abu ɗaya ne mu yaya Mahir. Kar ka manta kai yayana ne. Murmushi ya sake saki da sake tura ta a ƙirjinsa. Cikin sake ƙasa da murya a ƙasan maƙoshi ya ce, Ki binne waccan alaƙar ki ɗauka ta miji kaɗai za ta fi wadatar da ni. Fatima shekaru kullum nake ƙarawa ba baya nake komawa ba. Ban kasance waliyi ba balle na ce zan ci gaba da kawaici. Kina da ilimin addini da na zamani kin san menene aure da hukunce-hukuncensa. Please Fatima, ki manta da komai mu zama abu guda mu sake ganin Little Days. A karon farko cikin ta ya tsirga don yanzu kam ta fahimci zancen. Jikinta ta ɗan ja daga nasa, muryar tana ɗan rawar tsoro ta ce, Yaya Mahir ka... Ya faɗa yana juya ta ta fuskance sa da kyau. Na san dukkan abin da kike tsoro ko tunani. Ina roƙonki ki cire shi a rai ki ajiye shi tamkar ma bai faru ba. Lokaci yayi da za mu manta da ƙaddara mu ɗauka tawakkali. Hakan ne zai goge komai da muke tunawa a ranmu mu cika masu dais wasiyarsa. Ina son tabbatar miki da matsayinki a zuciyata, ba wai a kalami kawai ba. Ɗan ɗago ido ta yi ta dube sa. Ganin ita yake kallo shi ma ya sa ta saurin mai da kanta. Yanda yake ya riƙo fuskar. Duk yanda ya so su haɗa ido ta ƙi yarda. Daga ƙarshe ma sai ta cusa kanta cikin wuyansa. Wani irin tsoro da fargaba na ratsa ta. Shi ma idanun ya rintse da ƙarfi.
Don sake ingiza buƙatarsa take yi dalilin saukar numfashinsa a kan wuyansa. Tsumar da jikinsa ya fara ne ya sa shi rungumo ta ya matse da kyau. Yana sakin ajiyar zuciya da sauri da sauri. Cikin sake raunana muryarsa fiye da ɗazun ma ya fara mata magana.
Assalamu alaikum mata ‘yan uwana, sunana Hajiya Mira mai kayan mata, kamar da kuka fi sani na da abokiyar nishaɗi. Ina matan da suka daɗe suna neman maganin gyaran breast, wato mai gida welcome. Ina macen da ta shayar nononta ya zube ya lalace ya koma tamkar slippers, take buƙatar ya ciko ya tsaya kamar na budurwa. Ina ‘yan matan da nononsu ya kwanta tun kafin su kai ga yin aure suke buƙatar su taso da shi su dawo da martabarsa. Ina zaurawan da suke so su yi aure amma suna so su dawo da martabar nononsu. Ina matan da suke da ƙananun breast suke buƙatar ya ƙara girma ya kuma cicciko. Ina matan da suke da manyan breast amma sai dai ya kwanta suke buƙatar su ɗago shi ya tsaya cak ya koma ɗan daidai. Muna da ingantaccen maganin gyaran breast, wato mai gida welcome, wanda an gwada ba sau ɗaya ba sau biyu ba kuma an dace. Magani ne sadidan na gyaran breast. Ina masu cewa sun gwada magungunan breast amma duka bai musu ba. To ki gwada wannan maganin gyaran breast ɗin na kamfanin Mirabi kayan mata. Tabbas daga ranar matsalarki ta ƙare. Idan har baki da mai gida welcome, da me za ki dinga wa mai gida oyoyo idan ya dawo? To kin bari breast ɗinki ya lalace, ya mai gidanki ba zai yi sha'awar ƙaro aure ba? Domin shi ne abin da ya fi ɗaukan hankalin ɗa namiji akan duk wata ‘ya mace. Don haka ga masu buƙatar ingantaccen maganin gyaran breast, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗi, akan wannan nombar 081 42 80 0199. 08142800199 ko kuma 070 68 55 80 96, 07068558096. Za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku same mu a WhatsApp. Ga mutanen Saudiya kuma za su iya tuntuɓar wannan nambar 0597 34 38 49, wato 0597343849. Ga mutanen America, US, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.
Ma ya fara mata magana a cikin kunne. Tashi mu je ki taya ni sallah to na roƙi Allah ya yafe min. Kafin ma ya rufe baki ita ta miƙe daga jikinsa. Zaram ta ja baya. Tashi ya shi ma zaune yana bin ta da wani shu'umin kallo har ta shige toilet. Ya sauke ajiyar zuciya yana kai hannunsa ya shafo sajensa zuwa gemu da ke kwance luf musu kyakkyawar fuskarsa sannan ya miƙe. Zara da ke alwala zuciyarta fal tsoro. Ta ɗan waigo jin an turo ƙofar toilet ɗin. Ganin shi ne ya sa ta saurin mai da kanta ta ci gaba da alwallar. Shi ma bai yi magana ba ya ƙaraso inda take. Tare suka ci gaba da alwallar yana nazartar yadda take yi. Ya ƙara jin daɗi ganin yadda take komai babu wani kuskure. Dama bai yi zaton ganin kuskuren ba tunda tana da iliminta. Ita ta fara kammalawa don haka ta fice. Ko da ya fito bayan ya kammala shi ma sai ya same ta zaune a bakin gado ta rabka tagumi. Ƙarasowa ya gare ta ya ɗan durƙusa ya ɗora hannayensa saman cinyarta. Yana riƙo hannun da ta yi tagumin. Ajiyar zuciya ta sauke da kallonsa sai kuma ta janye idonta da sauri. Ganin shi ma ita ɗin yake kallon. Hannunta da ke cikin nasa ya ɗora saman fuskarsa. Ta lumshe idanu kamar yadda shi ma ya yi. Buɗe nasa idanun ya shi ma ta yi saurin mai da kanta gefe. Ya fahimci kuka take don haka bai yi magana ba ya miƙe yana riƙe da ita. Hijab ya ɗauko mata da kansa ya kuma saka masa abin sallah. Har cikin rai Zara a tsorace take, amma ba ta son yi masa gardama. Ko da nasihohin da ta sha da wanda Dije ta mata. Cikin son danna abin da ke taso mata ta bisa suka yi sallah. Bayan sun idar ya kwararo musu addu'o'in har da iyayensu da su Des. Hakan ne ya saka ta kuka sosai har shi ma ta raunana masa zuciya. Kamo ta yi ya jawo jikinsa ya rungume yana share mata hawayen.
Ki yi haƙuri kin ji, sai dai ki sani ina jin kishinsa sosai, don na kasa samun zuciyar Zara. Dagowa ta yi da sauri ta dube sa jin abin da ya faɗa. Ya yi murmushi mai ciwo da kai malaɓɓanta sumbata. Cikin sake ƙasa da murya da busa mata numfashinsa saman fuska ya ce, Da gaske ina jin kishin Sudais, duk da ba shi a duniya. Sai dai ba kamar yadda kike tunani ba, don ko da kin auri Sudais sannan ya rasu ba zan taɓa iya barin wani ya aure ki ba saboda kishin da zan taya sa. Baki ta ɗan cinna gefe da son kau da kanta ya riƙo ta, ke fa 'yar daru ce ƙanwata. Kaiwa ma ya kai ka iya daru. Ta ba shi amsa tana rufe fuskarta da tafin hannunta. Dariya ya kaɗan yana janye hannun. Da gaske na iya daru? Sosai ma, ta sake faɗa tana son tashi da gudu. Bai bar ta ba sai dai ya miƙe ɗauke da ita yana murmushi da faɗin, Bara dai na tabbatar miki da darun nawa, don wancan baki ga komai ba. Zillewa ta so yi daidai ya ijiye ta a gadon. Ya azamar riƙo ta cikin zafin nama yana dariya mara sauti. Haba Hajiyata, aikin zo hannu kuma. Dole ne na sake tabbatar miki da daruna na haƙiƙa. Sosai tsoron Zara ya sake bayyana. Ta shiga girgiza masa kai da faɗin, Allah wasa nake maka, yi haƙuri, baka da wani daru ya Mahir. Maganar fari ai ita sarki ke kamawa. Ya yi maganar da haɗa bakinsu waje guda, ganin za ta sake magana. Duk yadda ta so ture masa kai hakan ya gagara. Sai ma wani salo da ya nema sake jijiyoyin jikinta da lakkarta ya fara mata cike da natsuwa da ilimi. Duk yadda ta so masa bore sai hakan ya gagara. Sosai jikin Zara ke rawa ga hawaye na zuba da gudu-gudu. Cikin rauni da nuna gazawa ta fara roƙonsa da jera masa magiya akan ta tuba ya yi haƙuri. Ba zan iya ba Zara, idan na bar ki zan nakasa. Na yi miki alƙawarin zan bi ki a sannu kin ji ƙanwata. Baki ta buɗe za ta ci gaba da magiyar ya sake rufe sa da nasa. Cikin rawar jiki da kasancewarsa farin shiga a tafiyar ya fara neman hanyarsa. Alhamdulillah, alhamdulillah Mahir ke ta jera faɗa bayan cimma burinsa na mallakar Zara. Ya rungume ta tsam a jikinsa yana jero mata addu'o'i masu girma da daraja. Ji yake wani irin ɗimbin ƙaunarta da soyayyarta na sake ratsa masa zuciya da ruhi. Ta shayar da shi zuma ta musamman da a mafarki kawai yake cin karo da kwatankwacinta. Sai ga shi ta ba shi a zahirin rayuwa, a daidai gaɓar da ya fi buƙata da bege. Ta mai da shi babban mutum da kowa zai kalla ya sake darajawa da mutuntawa. Sudais ya yi gaskiya. Abin ba a shekaru ba ne ko ƙanƙantar jiki, rahama ce kawai daga Allah. Tausayinta da yadda jikinta ke tsuma ya sa shi ɗaukar ta gaba ɗayanta. Ya yi toilet, don ya san babu abin da ta fi buƙata a halin yanzu sama da ruwan zafi. Wani irin ƙanƙame sa Zara ta yi da cusa kanta cikin ƙirjinsa, don sam ba ta buƙatar ya ganar mata jiki. Tsabar wahala ma kukan nata ya gagara fidda sautin, sai jan ajiyar zuciya kawai take. Duk yanda ya so raba ta da jikinsa a toilet ɗin ma don ya haɗa ruwa ta ƙi, ya haɗiye dariyar da take taso masa da ƙyar yana murmushi. Duk fa abin da ba a so na gani ɗin na gansa har ma ya yi min amfani madam. Ina roƙon mahalicci dare da kuma safiya ya kwaranyo miki albarka. Ya wanke dukan damuwa da tsoron da ke ranki. Ya wadatar da ke da yawan haƙuri da kuma wadatar zuci.
Cikin lallashi Mahir ya gasa Zara, sannan suka yo wankan tsarki suka fito. Shiryawa suka yi suna a zaune. Cikin ikon Allah ko aka kira sallah. Mahir ya ja su sallar, wanda Zara ta yi a zaune kasancewar yadda jikinta ga baki ɗaya ya yi tsami. Ga wani zazzaɓi da ke neman sake lulluɓe ta. Suna idarwa Mahir ya koma kusa da ita, ya janyo ta jikinsa. Zara ta fashe da hawayen da ta kasa sanin na menene. A hankali cikin muryar raɗa, hannunsa ɗaya na kara kaina a bayanta yana shafawa. A hankali cikin sigar ban haƙuri da rarrashi, mai ɗauke da lintsimemiyar ƙauna maras algus, ya shiga yi mata magana a kunnenta yana mai busa mata iskar bakinsa da ke fitar da wani tururin zafi mai sanyaya zuciya.
Gidan Arɗo. Arɗo na cikin baccinsa daddaɗa, mai haɗe da mafarkin ya yi kuɗi ya auro mata 'yan Nijar kyawawa. Sun haifa masa yara maza 'yan dagwai-dagwai. Ya kuma zama hamshaƙin malami ga shi nan duk inda ya zaga ana kiransa da Gwani Arɗo Barkindo. Lallausar jiƙaƙƙen abu ya ji a cikin kunnensa. A mafarkin kuwa gani yake wai ɗan da aka haifa masa ne yake wasa. Ashe wata ƙandararriyar akuya ce ta maƙota da yunwa ta ci ta cinye ta. Ita ce kunnen Arɗo mai rufe da rigar 'yar shararsa koriya. Da alama kama da ganye ta yi mata.
Ji kake luɓus ta laso kunnen Arɗo. Da sauri Arɗo ya miƙe, gumi sharkaf ya kama shi. Dama a ɗakin marigayi Modibbo yake kwance ya ɗan saye ƙofar ɗakin. Ta haka akuyar ta shiga. Wayyo Allah na, wannan algungumar akuya matsiyaciya. Allah ya kwashe miki albarka don tsabar raini, saboda kowa da komai ya raina ni. A ce kina dabba ki kera duk ciyawoyin lungunan nan, ki rasa inda za ki je sai ki shigo min makwanci ki gwaigwayi kunne na, don kan uban uwarki. Wannan tsinanniyar akuya daga gani ta gidan Lantai ce, ita ce ke sassaƙar dabbobi suna abin da suka ga dama. Ina mafarki na mai daɗi, wannan tinkiya, wannan tinkiya, Allah ya kwashe miki albarka. Arɗo ya ƙarasa yana ƙoƙarin riƙo akuyar ta waje da gudu tana kuka. Meh, meh. Allah ya kwashe miki albarka, za ki ci gidanku. Ya kwasa a guje kan akuya sai ga Arɗo zuba a kwata ya faɗa. Daidai lokacin da Atuwa ta fito sanye cikin atamfarta da mayafi da ta siyo a kasuwar tsaye. Kuncen kaya da ake siyarwa. Sai jan bakinta da ke leɓɓanta raɗau, tana ta sauri. Ta ja ta tsaya ganin Arɗo face-face da kwata. Arɗo uban iyali, ƙwallon dantsen, Allah mai alheri. Arɗo ɗaya na ganka a kwata, ko kifi kake nema mana? Sahibin raina, don Allah ban. Idan kika ƙarasa Atuwa na rantse da malfarkan uban Barkindo sai na casa ki. Banda wulaƙanci irin na 'yan lungun nan a ce kamar ni Arɗo akuya ta zo tana suɗar kunne na. Bai ƙarasa ba Atuwa ta ja guda ta saki tana dariya. Allah mai alheri, yau ana ƙwallon dantsen. Arɗo uban iyali ne a kwata taran cas haka. Ina? Atuwa Allah ya kwashe. Kar ka ƙarasa Arɗoɗo, yau a farin ciki nake, don haka ba zan ɓata lokacina ba gidan Lantai za. Lantai dai matar Balalle? Eh ita cewar Atuwa ta faɗa tana kallon kanta a madubin fasasshiyar 'yar hodar da ke hannunta. Sai ɗashare haƙora take tana jujjuya fuskar ta gefe da gefe. Wa billahi lazi kika je gidan nan sai na shika ki. Shika wani iri Arɗo? Ɗan duwala zan siyo na shafa kayan nan sai warin ruma suke. Ni dai na gaya miki, dan na rantse da Allah idan na sake saka akuyar nan a idanuwana sai na mata dukan kawo wuƙa. Kana ganin akuyar nan ƙur'anin Allah ka san abin duniya ne da ita irin na uwar ɗakin talantai. Na haɗa su duka na kwashe musu albarka. Harara ta watsa masa haɗe da yamutsa fuska. Cikin gatsina-gatsina haɗe da buga tsakiyar zaninta ta ce, bari na je gidan mai anguwa, uwalliya na sayarwa. Ta gaba tana watsa hannu sama da alama dai kwashewa Arɗo albarka take. Yayin da ya shige gida bayan ya leƙa ya ga ta ɗau hanyar gidan mai anguwa. Kaya ya sauya kai tsaye ya wuce shagon Muhsina mai kayan ƙwalam da maƙulashe. Muhsin sun, na'am Arɗoɗo, cincin ɗin za a baka ko spring rolls ko samosa, akwai meat pie. To masu saurare, bari mu dakata.